Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Idan gun Kwankwaso zai sai ya zo ya yi dubali, mu ku ba mu da ra'ayi sai abin da Kwankwaso ya ce mana shine ra'ayinsa.
Akwai badakala, akwai abubuwan da aka tun daga kan local government zuwa manya-manyan ma'aikatu.
Mun je har KNUPDA don in binciki me ake ciki, sun tabbatar min da cewar su suka kai takarda amma ba su da hannu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Babban kamfanin mai na ƙasa NNPCL ta bakin shugaban kamfanin Mele Kyari ya ce zuwa yanzu sun kashe tsabar kuɗi sama da dala miliyan 1,000 a aikin shimfiɗa bututun iskar gas AKK wanda zai to daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano. Mele Kyari, wanda ya kai ziyarar gani da ido kan yadda aikin ke tafiya, ya bayyana hakan ne ga manema labarai inda ya ce aikin shimfiɗa bututun yana tafiya ne mataki-mataki kuma za su ci gaba da zuba kuɗi domin kammaluwar aikin cikin lokacin da aka ɗiba masa. Aikin da yana zuwa ne a lokacin da al'ummar arewacin ƙasar nan ke kokawa cewa gwamnatin Buhari da suka zaɓa bai fi kwanaki 35 ne ya rage mata ba, kuma arewa na kuka kan yadda 'yan ayyukan da aka kwaso za a yi mata ba su kammala ba, wanda hakan ke saka shakku kan rashin samun tabbacin kammaluwar aikin bayan tafiyar gwamnatin. Aikin shimfiɗa bututun iskar gas ɗin dai, kamar yadda masana ke faɗi, zai taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin al'umma arewacin ƙasar nan, musamman ma wajen samun sauƙi wajen makamashi da al'amuransa kullum ke ƙara ta'azzara. Akwai buƙatar dai wakilan al'umma, wato 'yan majalisu sababbi da aka zaɓa a arewa, su haɗa kai kuma su kalli ayyukan da aka fara yi wa yankin arewa kuma cikin shekaru 8 ba su kammala ba, domin su tunkari gwamnati da wannan buƙata, musamman ma shi wannan aiki na AKK da gwamnatin ta faro kuma ba a san ranar kammala shi ba, duk kuwa da mahimmancin sa da irin kuɗin da gwamnatin ke kashewa. Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar ta FEDAC kuma malami a fannin tattalin arziki a Jami'ar Sa'adatu Rimi, ya ce tabbas aikin na da mahimmanci ta fuskar tattalin arziki.
In muka kalli illoli da ke tattare da gazawar gwamnati wajen kammala wannan aikin na shimfiɗa bututun iskar gas wanda zai taho daga Ajaokuta ya zo Kaduna ya zo jihar Kano, wanda gwamnati ta yi alkawarin cewa za a kammala aikin a cikin wannan shekarar kafin ta bar gadon mulki, wanda kaga ta tabbata yanzu ba zai kammalu ba. To kaga a nan wajen sai mu ce illolin da ke tattare da ƙin aiwatar da wannan aikin su ne kamar haka. Na farko, wannan gas ɗin da ake sa rai a kowace rana za a riƙa hankaɗo ganga biliyan 2 da miliyan 200 da zai taho daga Ajaokuta ya zo jihar Kano, sai ka ce wannan abun ba zai yiwu ba. Na biyu, sai ka ce megawatts da ake sa rai aƙalla silar wannan aikin zai riƙa samar da 4,000, sai mu ce wannan abun ba zai samu ba. Taki da ake sa rai ta silar wannan aikin za a same shi, shi ma sai mu ce ba zai samu ba. Kakkamanta sanda aka ƙaddamar da wannan aikin, gwamnati ta yi hasashen aƙalla mutanen da za su samu aiki na kai tsaye da wanda ba na kai tsaye ba, aƙalla magana ake akan mutane miliyan 3. Kaga sai mu ce wannan abun ba zai yiwu ba. Kaga in ka kalli wannan aikin, ɗaya daga cikin alfanun da muka hasaso zai taimaka a riƙa samun gas ɗin nan cikin sauƙi, zai taimaka mana matuƙa wajen abin da ake cewa flaring na oil field da ake samu, ma'ana a gurɓata na mai da ake samu a sassa daban-daban na ita wannan ƙasar tamu. Kaga kawai a taƙaice sai mu ce ƙalubale ne ga su shugabanni da gwamnoni na arewacin Najeriya, lalle su bibiyi wannan aikin tunda an fitar da kuɗin aikin, gwamnati ta ce za a ƙarasa a cikin wannan shekarar, wajibi su bibiya su tabbatar da cewa an kammala wannan aikin na AKK, domin wannan AKK ɗin gabaki ɗaya arewacin Najeriya ya shafa, kuma yin wannan abin bunƙasa tattalin arzikin arewacin Najeriya ne, bunƙasa.
Tsaro ne, kai hatta wannan iskar da muke shaƙa za a samu abin da bature yake ce improvement na air quality. Ita kanta iskar da ake shaƙa, wannan aikin zai taimaka matuƙa. Kuma kakka manta, wannan aikin idan aka yi shi zai ba da dama a samu tafiyar shi kansa gas ɗin daga nan ya je Maroko, ya tsallaka har ya je yankin Turai.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi kuma shugaban cibiyar nan ta FIDAC da ke kula da al'amuran tattalin arziki da yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma. To sai dai gabanin rantsar da zababben shugaban ƙasa mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, tuni wasu 'yan Najeriya suka fara bujiro da shawarwarinsu ga sabon zababben shugaban ƙasa, kamar da yadda Ibrahim Mu'azzam, sanata na jam'iyyar NNPP, ya zo da irin wannan shawara.
Shawarar da nake so na bawa shugaban ƙasa mai jiran gado Ahmad Bola Tinubu, bayan Allah ya dawo da kai Najeriya, yanzu ana shirye-shiryen karɓar mulki, sannan kuma 'yan majalisar dattijai da wakilai za su fara tafiya horo na musamman akan yadda za su samu kama matakan aiki. Shawarar da nake so in baka ta farko, da zarar an rantsar da majalisa, to kai gaggawa a kai motion a cire maka Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasar ka, a ɗauko mutumin da idan ka ɗauke shi ka dasa a matsayin mataimakin shugaban ƙasar ka, 'yan arewa za su ji ana yi da su, zai iya wakiltar arewa, zai iya tsayawa a madadin arewa, zai iya magana a madadin arewa, sannan kuma idan lokacin zaɓe ya yi zai iya fita in nemo maka ƙuri'a ka tsira da mutuncinka.
Ya mutumin da ya tallafa aka ci zaɓe kuma kawai ba a ci Talata da Laraba ba kuma sai a cire shi, an yi mai adalci kuwa?
Tun da muke zaɓe a Najeriya, ka taɓa jin shugaban ƙasa ya ci zaɓe da ƙuri'a miliyan 8 in ban da wannan shekarar? Ka taɓa ganin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa wanda a garinsa ma da ƙyar suka sha ya fi da ƙyar aka kama?
Amma ba 'yan takarar ba ne suka yi yawa ga misali.
Jam'iyyar nan fa ta PDP wacce ta riga ta zama gawaji ba a Kano, ƙuri'un da muka bata kamar ƙuri'a kansila, amma ka jibi irin tasirin da ta yi a Maiduguri. Hatta ɗan takararsa na gwamna, ka jibi irin fafata wadda suka yi kafin a ce ya zama gwamna zaɓaɓɓe a wannan lokacin. Da haka shawarar da nake so in ba Tinubu shine, yanzu aikin da yake kanka, lalacewar tattalin arziki, bashi da ya mana yawa, yajin malaman ASUU, rashin tsaro, kana neman ƙwararru jajirtattu ba tare da kayan la'akari da jam'iyyarsu ba, ba tare da kayan la'akari da addininsu ba, ba tare da kaga ɓangaren da ya fito ba. Kana neman mutanen da suka iya aikin, suka san aikin, za su iya aikin kuma karɓaɓɓu a kowane ɓangare, ka kira su ka zuba su a gwamnati.
Amma ka ba wa shi zababben shugaban ƙasa shawara, wa za ka ce ya naɗa misali in ya cire shi Kashin Shettima?
Ai shi ya sani lokacin da yana gwamnansa a 99 zuwa 2007, ai shiga ya ragowar jihohin Osun da Ondo da waye, ya nemo mutanen da za su iya masa aiki, yau yake alfahari. Haka idan yana son wannan gwamnatin ta su ta albarka, dole sai ya baza idansa ya nemo mutanen da za su yi masa aiki ba tare da la'akari da jam'iyyarsu ba ko bangarancin su, idan har so yake ya nasara. In ba haka ba, ya sani dan takarar mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda duniya ta yarda da shi, duniya ta karɓe shi, muna kallon sa lokaci yana yi za mu ci mai waje ya zo mai tabarma ya naɗe.
Zargin da ake na cewar Kwankwaso zai koma APC dai akwai shi kenan.
To yanzu ba maganar siyasa.
To gashi kana cewa wal'alla Tinubu ya ɗauko wani, kamar kana alamta cewar ya ɗauko Kwankwaso ya bashi mataimaki.
A to ai shine Tinubu zai duba ya ga waye wanda zai iya masa aikin a wannan lokacin, waye mai wadatacciyar lafiyar, waye mai wadataccen ilimin, waye karɓaɓɓen, waye mai ƙuri'ar, wa ake so, wa za a zaɓa wanda zai iya masa aikin. Idan gun Kwankwaso zai sai ya zo ya yi dubali, mu ku ba mu da ra'ayi sai abin da Kwankwaso ya ce mana shine ra'ayinsa.
Ibrahim Mu'azzam sanata kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai dattijan nan na jam'iyyar APC Sani Garka Dan Batta ya shigo ne da wasu kalamai, to sai dai shi yana taya murnar sallah ne ga jagororinsu na jam'iyyar APC.
Na zo in yi barka da sallah da mai girma jagoran APC Gandujiya Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje gandun aiki, daga ina kake aiki, ina za ka aiki, da mataimakinsa Sanata Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin kuduri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zakar kuduri, da mai girma kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba Damuna baki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu Muhammad Garba, da mai girma Nasiru Gawuna, da mai girma Murtala Sulangaro, da mai girma Abdullahi Abbas, da mai girma Sakatare Ibrahim Farida, da mai girma Musa Ilyasu Kwankwaso, da mai girma tsohon PPS Ibrahim Kankarofi, da mai girma Suleiman Abdulwahab, da mai girma wato sabon PPS Usman Bala, da mai girma Ciyaman na Board Ɗanlami Hayo, da mai girma tsohon kwamahinan ciniki da masana'antu Ahmad Rabi'u Ɗanbatta, da mai girma Aminu Dabo, Dabo Alheri, daga ina kake alheri, ina za ka alheri. Sannan da masu girma 'yan jam'iyyarmu ta Gandujiya gaba ɗayansu da musulmin duniya duk ine mana barka da sallah. Wannan ibada Ubangiji Allah ka karɓa mana, kai mana tukwici da gidan aljanna.
A jawaban ka ce Barau Jibrin shine mataimakin shi mai girma gwamna a jam'iyyance, ma'ana shine mataimakin sa wajen jagorantar jam'iyya. Ina shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da yawa jam'iyyar ku takara ta gwamna a zaɓen da ya gabata na 2023, shi mai matsayinsa kenan a jam'iyyar?
Ba ni na faɗi ba, Abba, jam'iyyar mu ce ta tsara haka ta APC, duk inda sabon gwamna yake shine jagora, kuma in ba sabon gwamna tsohon gwamna shine jagora, in ba tsohon gwamna sanata shine jagora. To kaga tsarin mulkin mu ne ya bewa Ganduje, tunda babu da sabon gwamna sai bai Ganduje tsohon gwamna, ya bai Barau sanata mataimaki. Tsarin mulkin mu ne ya bayar, ɗan takara baya ciki.
Shugaban jam'iyya fa?
Baya ciki.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma fitarsa ke da wuya sai ga Musbahu Yalo wanda ya shigo yana kira ga zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ya duba kan wata ƙungiya da ke yaƙi da masu kwatar waya a jihar Kano.
Ina miƙa godiyata da kuma murna samun nasara ga zababben gwamna wato Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Bayan nan al'ummar jihar Kano gaba ɗaya barka da sallah. Sa'an nan abin da yake tafi da ni guda ɗaya ne. Abin ya bani mamaki da na yi bincike a kai, wato maganar ƙwacen waya. An ƙwace mun wayata wata rana da na fito daga Tarauni, wani taro da aka yi na Tarauni. Dawowa na daga taro kawai sai na samu wasu yara sun buge wani masu babura sun karɓe musu wayoyinsu. Zan juya a guje suka bi ni da makamai suka karɓe wayata, babbar waya mai tsada haka suka karɓe ta. Kankace kwabo kawai sai ga wasu nan a da sahu. Uniform ɗinsu dai shigen na mopol haka, amma kwalata blue ce. Wai menene ne sunan ƙungiyar na ake kiransu ne? Kwasaf. Su ne suka yi ruwa suka yi tsaki suka bi yaran nan a guje suka karɓe wayoyin da suka karɓe mana. Wasu kan ma sun gudu, amma ni na tsaya ina kallon su suka kama yaran suka sa su a cikin wata mota suka tafi da su. Ni har na haƙura ma da wannan maganar waya. Abin da yasa na ce na haƙura, kwalin wayan ma gaba ɗaya ban san inda take ba. Wallahi ikon Allah kawai sai na kira waya. Ina kiran number wayata kawai sai na ji an ɗauka. Akwai wani wanda yake ce mun wai ko wane ne shine komanda Inuwa Salisu Sharaɗa, ya ce shi in zo nan ofis ɗin Abba Gida Gida an shi wayata. Abin da cikin fargaba dai haka nan dai na taho, ina zuwa kawai sai na samu akwai mutane ma da yawa bacin ni wanda su ma kwatan wayan aka musu suka zo karɓar kayan su. Wato direct idan ya ce kawai ka cire ki ɗin wayanka, in ka cire ki waya dama taka ce a lokacin. Sa'an nan da na je karɓo wayan ai ban tafi ba sai da na yi bincike tukunna, sai na samu mai girma Abba Kabir Yusuf shine ya ƙirƙiro wannan ƙungiya na hana kwacen waya. Na ji daɗi da na ji mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf shine kuma ya ci gwamna, shine kuma sabon gwamna. Dama na ji yana cewa zai sa kafar wando ɗaya da masu kwacen waya. Don haka ina kira ga Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida da ya bunƙasa wannan ƙungiya, ya tallafa mata na wannan ƙungiya mai suna Kwasaf, ya tallafa mata ganin yadda za ta cicciɓo duka portfolio local government a faɗin jihar Kano, a san da su gaba ɗaya da cikin garin Kano, a bunƙasa ta, a ba su kayan aiki. Wallahi jajirtattu ne, na ga yadda suke yi, suke bin mutane da gudu, barayin waya suke kama su, kaga inda barayin waya suke zubar da makamansu, suke kwashe makaman, suke kama su, suke sa su a cikin mota su tafi da su.
Musbahu Yalo kenan a jam'iyyar NNPP. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar ta kayan marmari, shi ma dai Abubakar Musaddiq Ibrahim ya shigo ne yana yaba zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa manufofinsa na koyar da sana'o'in hannu ga matasan jihar Kano.
Muna taya mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso barka da sallah, da zababben gwamna da Injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin zababbu 'yan majalisu na wannan jiha tamu mai albarka. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fara bayyana ko kuma ya ci gaba da bayyana kudurorin wannan gwamnati tasa mai albarka cewar za a koyar da mutane sana'o'i domin dogaro da kai. Wannan alhamdulillah a wannan ƙungiya tamu ta Abba Gida Gida Safar Organization mun yi layazin da ƙungiyar Hajiya Rabu Hotoro tuntuni tun ana tsohon ofishin jam'iyya, a mun koyar da mutane da dama mata sana'o'i. To insha Allah cikin ikon Allah idan aka dawo za a faɗaɗa abun, za a yi shi abubuwan daki daki duka domin ya zama an ce an samar da Kano sabuwa, domin shine babban burinmu, a samar da Kano sabuwa.
Amma baka jin cewa ana ta kukan babu kuɗi, babu abubuwa, wani sai ya ce ina gwamnatin taku za ta samu irin waɗannan kuɗaɗe?
A ai wato samun kuɗi kamar yadda Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya sha yin magana, in kuɗaɗe da kake gani akwai su. Madugu ya yi wannan maganar a yake cewa shi da yana ta ana ta cewa ba kuɗi ba kuɗi ba kuɗi, sai ka fita zaka ga yadda masu kuɗi suke fito da kuɗaɗe. Akwai kuɗi, akwai yadda abubuwan da na sources of income da Ya faɗe shi a cikin blueprint. Akwai da dabaru da dama yadda za a yi gaining, za a samu kuɗaɗen shiga. Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan yana daga cikin ƙudurorinsa.
Baka ji amma har yanzu kamar akwai ƙalubale misali a gaban gwamnatin, duba da cewa wasu na ganin kamar gwamnatin wato ramuwa ta zo yi.
Babu zancen ramuwa, zance ne na ci gaba. Ana so a fitar da al'ummar jihar Kano daga halin da aka jefa su a ciki shekara 8. Hali ne wanda kusan kowa yana ji a jikinsa. To da yadda Allah madaukakin sarki, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai farfado da jihar Kano, kowa zai san cewar an samu canjin gwamnati mai alkhairi.
Idan ka ce farfado da jihar Kano fa ya danganta da watakila abubuwan da za su taɓa al'umma kai tsaye.
Ba wancan canjin da suke faɗa ba. A abubuwan da suka taba al'umma kai tsaye, yanzu kamar misali a irin wayannan abubuwan nan na koyar da sana'o'i da za a farfado da makarantu guda 26 da aka rufe, abubuwa ne wanda zai taba kowane ɓangare. A taƙaice kusan abin da nake so in faɗa shine muna so cikin yadda Allah wannan tunda dama New Nigerian, sabuwar Najeriya, to sabuwar Kano. Kano insha Allah a cikin wannan tsare-tsaren na so mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai duba irin wayannan muhimman tsare-tsare na koyar da sana'o'i, ya zamana a ce ana koyar da sana'o'in nan a matakai-matakai daban-daban, ya zamana kamar yadda ƙasashen waje suke samar da kayayyaki daga waje, mu ma daga jihar Kano ya zamana a ce muna fita da kayayyaki.
Abubakar Musaddiq Ibrahim kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai daga jam'iyyar APC kuwa 'ya'yan jam'iyyar ne ke ankarar da shugabancin jam'iyyar kan wata sabuwa da ke shirin afkuwa wanda suke buƙatar a yi wa tufkar hanci, kamar yadda Honorable Musa Ɗanzariya ya shigo da waɗannan kalamai.
Abubuwa a baya mun fafaɗe su daban-daban. Kaɗan daga cikin abin da ya ja hankali na shine mutanen da aka riƙa gani a ƙaramar hukuma mafi akasari an ja su a jiki za su taimaki harkar za a yi da su, aka riƙa ba su damammaki. Daga ƙarshe gashi nan ba da daɗewa ba muna jin waiwai za su koma daman can layin da suke kai za su koma, musamman wannan jam'iyya da suke ganin cewa kamar ta samu gwamnati. Kuma jan hankali a wannan gaba nake ba wa ainihin Injiniya Faisal, ko babu komai a lokacin da aka zo shi cewa ya fita kuma ya koma jam'iyyar da yake ganin zai yi, ya fita yayi aka shiga zaɓe ba tare da shi ba. Amma mutanen da aka zo aka yi mu'amala da su ake ganin su haka, da ƙarshe suka yi abin da aka yi, jam'iyya ta tsinci kanta a ciki. Dama mun yi imanin cewa in dai za a ci gaba da haka to za a zo wannan gabar.
Yanzu wata sabuwa ce kuma ta ƙara kunnowa APC Kumbotso.
Ai abin da yake faruwa ba wai jam'iyyar APC ba, magana ce ta wasu da ka ɗauki shugaban ƙaramar hukuma Honorable Hassan Garban Kauye Farawa, ya yi abubuwan alheri, ya taimaki mutane, ya janyo mutane jikinsa, wasu da dama ya ba su damammaki, amma abin kaico wasu daga ciki ga su muna jin waiwai, wasu na tunanin su tattara kayan su. To su sani cewa Allah baya barin irin wannan abu, in cikin amana ce to su jira lokaci, amma dai mun yi imani can inda za su tafi.
Su bar jam'iyyar ta APC ne?
Ai daman ka san ko babu komai akwai mutanen da ba su da tauhidi, daman sun tsaya a jam'iyyar ne don su ha'ince ta. To su sani cewa Allah baya barin zalunci, kuma mun yi imani can inda suke tunanin za su je, ai daman mutane ne waɗanda buƙata ce. Yanzu gashi waiwai muke ji ba yan takarar ciyaman kaɗai tun ba a kai gaba ba akalla sun kusa 40 da wani abu. In ka ɗauki shi kansa ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar kuma a jam'iyyar kayan gwari, sannan ka ɗauki shi kansa ɗan takarar majalisar tarayya da ake magana ya ce shi kansa akwai masu zaurcin kujerarsa tun bai hauka ya san daɗin ta ba.
A ina kenan?
Ɗan majalisar jiha yana kanta, su ma ga masu nema. To jam'iyyar take da rikici, kuma za a zo a gwamnatin mutane da sun zuba idanu, kai kana jam'iyyar APC ko kana cikin tsarin ka ce ka fita ka koma can, to ka koma can sai maka ƙanshin mutuwa.
Amma batun da ake yi misali ana ganin jam'iyya mai yawan mutane ita ce take da yawan 'yan takara.
A'a, ai ba magana ba ne, ai ka san jam'iyyar da ta daɗe tana karɓan gashi, kullun gani suke za su zo a jam'iyya suka zo suka karɓi gwamnati ne ko suke so su karɓi gwamnati, ba fa manufar da za a zo a gudanar da al'umma, magana ce ta za a zo a yi kuɗi. In banda abin ka a ce takarar ciyaman mutum ɗaya zai akalla mutum 40 da wani abu suna neman kujera, ai tun a nan za a gane cewa ba a iya ba.
Ba a nuna watakila a ce farin jini ba watakila.
Rashin iyawa ne, ba a san da za a gudanar da gwamnatin ba, ana tunanin za a zo a yi kuma kila wakala ita kanta gwamnatin jihar da ake tunani a ka ɗauki kwamishinoni akalla mutane nawa akwai alƙawari, MD MD nawa aka alƙawari, ai gwamnati ce wacce ta zo ba ta zo da manufar da za ta gudanar abu, kuma ka jira lokaci. Ina son tabbatar ka manufofin duk da suke zo da abubuwan da suke so su cika wa al'umma ba zai ciku ba.
An ga fa yadda kuka rinƙa mata hamayya kuma ta zo ta samu abin da take da buƙata.
A me aka yi mata hamayya? Kai fa yanzu nake faɗa maka ne misali da karamar hukumar Kumbotso, mutane ne duk damammakin da za a ba su an yi gwamnati, wasu ma an saya musu motoci, gashi muna jin waiwai fa za su koma Kwankwasiya. In ban da cin amana duk irin waɗannan abubuwan, ai akwai irin waɗannan tsarin gwamnati. Ka bar lokaci, fata na da buri na ga ɗariƙar dai Kwankwasiyan ku shiga, ai sun san a can an ba ku.
Honorable Musa Ɗanzariya kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Kamalu Yushau Mai Jawwala na jam'iyyar NNPP ya shigo ne yana kira ga hukumar KNUPDA da ta dakata da wani yunkuri da ta yi na tashin wasu 'yan kasuwa. Batun da ya ce ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa.
Shugaban hukumar KNUPDA an rubuto takarda ga matasa masu yin sana'a a cikin kasuwar waya ta Jawwala cewar an ba su 3 days notice da su tashi daga inda suke sana'a su bayar, za a ruguje, an siyarwa da wani mutum ƙwaya ɗaya wanda ba ma ɗan jihar Kano ba ne wannan wajen da suke sana'a. Bayan kuma wannan wajen kasuwar waya ta Jawwala, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya gina ta, kuma da ya gina ta ƙungiyar Jawwala su ya bawa, kuma wannan ƙungiyar Jawwala ni ne shugaban kasuwar Jawwala, ni aka gina Jawwala a ƙarƙashi na, kuma ni ne duk wani wanda yake zaune a wannan kasuwar ni na bashi wannan wajen yake sana'a a wannan wajen.
Amma anya kun bincika kun je kun ga yaya abin yake ba misali?
Ga takarda an ba mu an nuna wai 3 days notice jama'a su tashi suna sana'a saboda rashin Adalci, babu wani dalili da zai sa ka tashi mutumin da yake sana'a a jihar Kano, ɗan jihar Kano.
Amma idan gwamnati tana so ta yi amfani da wurin ta,
Wanne gwamnati ce za ta amfani da waje? Ta ina gwamnati za ta yi amfani? Za sun riga sun karɓi kuɗin wasu al'umma wanda ma ba ɗan jihar Kano ba ne.
zargi kuke yi.
Wannan mun tabbatar tun da gashi sun gine wani ɓangare har an raba wasu kuɗi. Wayannan kuma masu sana'a a wannan wajen an ce lalle lalle su tashi a cikin kwana 3. To ina so in gaya masa, wannan kasuwar ba kara zaba take zaune ba, kasuwa ce wadda aka gina ta bisa doka da tsari. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai tashi wayannan mutanen, kuma duk wanda ya ba da kuɗin sa ya bayar da asara, dan ba wanda ya gina wa wannan kasuwar. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya gina musu.
Amma a ƙungiyance wane yunƙuri kuka yi ko wane ƙoƙari kuka yi?
Mun je har KNUPDA don in binciki me ake ciki, sun tabbatar min da cewar su suka kai takarda amma ba su da hannu. Amma muna zargin cewar su sun san wa aka sayarwa, amma sun ƙi su faɗa mana sunansa, kuma sun ƙi su faɗa mana a ina yake, kuma ba shi da alaka da wannan kasuwar.
Ka sani ko ɗan kasuwar ku?
Babu dan wanda dan kasuwa ne wanda ba ni na bashi waje ba. Duk kasuwar Jawwala duk wanda yake sana'a ni na bashi waje, dan haka kowa na san shi. Kuma wannan wanda ake magana ba dan kasuwa, hasali ma fa ina maimaita ma, ba fa dan jihar Kano ba ne, wallahi ba inda za su.
Amma yanzu kuka ce an ƙi a gaya muku sunansa, ya aka kuka san ba ɗan Kano ba?
Saboda ba shi da membership na kasuwar Jawwala, kuma ba dan kasuwa ne.
A ina to kuka san wai?
A KNUPDA muka samu wannan information.
Kamalu Yushau mai jawala kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka jihar Jigawa da wata sabuwa ta kunno kai na wani zargi da 'ya'yan jam'iyyar APC ke cewa gwamna Badar mai barin gado na shirin yi wa gwamna mai jiran gado cushe cikin gwamnati ta yadda zai kasa samun sukunin gudanar da ayyukan da aka zaɓe shi ya yi domin su. Ga dai Alhaji Karamin Jahun wanda ya feɗe biri har bindinsa.
Na zo ne na ankarar da al'umma abin da yake faruwa a jihar mu ta Jigawa. Mai girma gwamna wanda muka zaɓa ya gama tenuwarsa yake ƙoƙarin tafiya, ya zo ya baza hannuwansa ya yi baran ƙan yana so ya amfani da damar sa ya yi mana abubuwan da ba su kamata ba a wannan sabuwar gwamnatin. Kuma mu talakawan jihar Jigawa ba za mu yarda da wannan tsarin ba, domin abin da muka take shine mun zaɓe shi ya gama tenuwarsa, to ya tattara kayansa ya yi gaba.
Wace hujja kuka dogara da ita da kuke wannan zargi?
Wannan baran kan komai za a yi sai ya tattara mutane ya je ya shiga ofis ya rufe ƙofa da su yana ziga su kaza za su yi kaza za su yi. To mai girma gwamna, muna so mu gaya ma tenuwar ka ta kare, kuma duk abin da kuke nan kumbiya kumbiya duk a hannunmu yake, a tafin hannunmu yake. Saboda haka muna nan muna bibiyar ku, kuma duk abin da aka mana ba daidai ba muna kira ga hukumar EFCC ta maza ta kawo mana ɗauki jihar Jigawa, domin akwai badakala, akwai abubuwan da aka tun daga kan local government zuwa manya-manyan ma'aikatu zuwa ma'aikatar ayyuka, to wallahi an yi badakala da yawa.
Yanzu Ƙaramin Jahun, wannan abubuwan da kake faɗa akwai hujjar da ka dogara da ita?
Ni nake gaya ma, duk wanda yake Jigawa ya san Ƙaramin Jahun, duk wanda yake arewacin Najeriya ya san waye Ƙaramin Jahun, domin duk wata fitina ta siyasa mu muke kashe ta. Amma idan ka ga mun ɗauko ashana za mu kunna wuta, to wallahi ta kama.
Na ɗauka lokaci ne da ya kamata a ce 'yan jam'iyya yanzu kun haɗa kanku saboda za a karɓi gwamnati, a yi sabuwar gwamnati, ya kamata a haɗa kai a san yadda za a ɓullo domin jibanta al'amuran jama'a, ya kuma za a ce rigingimu a cikin ku suna tashi tun yanzu.
Ai bai so a kafa gwamnatin ba, mu dai da muka ja da baya muka nuna ba ma so kuma muka zuga mutane shine muka dawo muka zaɓi ɗan takarar mu. Dama mu muka yi shi, ba shi ya yi shi ba, kowa ya san.
Anya ko mai sauraro ya yarda da kai, duba da cewa mataimakinsa ne tsawon shekara 8 kuma ya bashi takara?
Baya so yan takararsa wajen guda uku baya cikin lissafi. Mu ne muka ce dole sai an bashi, domin jam'iyya ta biyo wannan layi na cewa duk gunda gwamna da mataimakinsa yake zaman lafiya to a ba mataimaki dan a dora a yi gaba. Amma baya so aka bashi saboda ya gama ne mun zazzare idanu mun mara wuka wuka, shi yasa ya ba wannan mataimakinsa takara. Kuma da ya zo ma ya hana kuɗin kamfen, ya ki tsayawa a yi harkar, kullum sai muna shiga muna challenge ɗinsa, da kyar ya dawo ya zo ya jagoranci. Su kuma wanda suke biyan da shi ɗin an koya musu wayo, suka zo kuma suke biye da shi yanzu wai dole sai ya nemo musu makoma. To ba ku da makoma. Umar Namadi Dan Modi, sabon gwamna, mu ne maka fatan alheri, kuma muna kira gare ka ka jajirce ka zama namiji, ka zo ka zama namiji. Ai ba ma fata Allah ya sake ka mana irin wannan biyayya da muka yi a baya, mutum ɗaya ya zo ya caje mu, ba babba ba yaro ba namiji ba mace ba wani, duk wani ya mallaki hankalin kansa da tsohon ɗan siyasa da sabon gaba ɗaya ya haɗa mu ya sa a bango ya matse shi kaɗai yake so zai ɗage. Kuma in Allah ya da ruwa bata sha ba, duk abin da ka kwasa Bilal muna biye da shi, ruwa bata sha ba.
Alhaji Karamin Jahun kenan na jam'iyyar APC jihar Jigawa, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.